Idan an samu wani matter a keɓe, wanda yake kuma yana da siffofi da ainihin abin da ya ƙunsa iri ɗaya da kuma intrinsic properties ɗin nan nasa shi ma duk ɗaya ne, to sai a kira wannan matter ɗin a phase, a phase, a phase, phase, a phase. Idan duk wani abu yana da phase ɗaya ne, sai a ce masa homogeneous matter. Idan phase ɗaya ne da shi, sai a ce masa me? Homogeneous matter. Idan kuma yana da phase fiye da ɗaya, to sai a ce masa heterogeneous matter, heterogeneous matter. Kaman ƙarfe da copper da gishiri da kuma gishiri a ruwa, wato ruwan gishiri. To duk wannan misali ne na homogeneous matter, wato duk halayyarsu da siffofinsu ɗaya ne, intrinsic properties ɗinsu ma duk ɗaya ne. Alhali kaman in ka ɗauki katako, wood, ko granite, wato wani dutse ne haka mai tartsatsin wutan nan, ko concrete na siminti, ko kuma haɗaka na ƙanƙara da ruwa, to duk waɗannan heterogeneous matter ne. Inda ka ga idan ka ɗau ƙanƙara da ruwa, ai ka ga shi ruwa state ɗinsa daban, shi ma ƙanƙara solid ne, shi ma state ɗinsa daban, duk da abu ɗaya ne. To ka ga ya ba da heterogeneous matter kenan. Ka gani? To haka irin su granite ɗin da kuma su siminti, concrete da ake haɗa su siminti da duwatsu da sauransu. Duk waɗannan heterogeneous matter kenan. Ka gani? So shi phase na heterogeneous matter yana da iyaka, wato yana da distinct boundaries, wato yana da iyaka wanda suke da a bayyane suke, kuma ana iya gane su. Idan ka ɗauki graphite, wani abu ne wanda yake ana samu kaman abun cikin fensir ɗin nan, shi ma nau'i ne na graphite. Za ka iya gane akwai pink crystal na graphite, akwai colorless crystal, akwai kuma shiny black mica crystal. Duk dai graphite ne dukansu. Amma kuma sun bambanta da kalolinsu da abubuwa duk sun bambanta. To ka ga sai a ce graphite yana da three phase. Graphite ne amma gashi suna da bambanci da yadda siffarsu take da kalarsu da sauransu. So duk wannan shi a ce graphite yana da three phase. Graphite yana da three phase. Da fatan ɗalibai an gane wannan bayani. Salamu alaikum.